Za mu fara da labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sanya 'yan wasanta guda huɗu a kasuwa a yayin da ake shirye-shiryen bikin ko kuma buɗe kasuwar sayar da 'yan wasa ta watan Janairu, da ƙungiyar ta saka ɗan wasan ta na gaba, wato Jadon Sancho, a kasuwa. Shi ma ɗan wasa Anthony Martial ɗan Faransa ƙungiyar ta sanya shi a kasuwa, sai kuma ɗan wasan tsakiya wato Casemiro ɗan Brazil da kuma ɗan wasa Raphael Varane da ƙasar Faransa ɗan wasan baya, da dukkanin 'yan wasan guda huɗu an sanya su a kasuwa. Kuma kamar da rahotanni suka bayyana, shugaban gudanarwar ƙungiyar na riƙon ƙwarya na yanzu wato John Murtough ya tattauna da wasu ƙungiyoyi a ƙasar Saudiya domin ganin cewa ƙungiyar ta sayar da waɗannan 'yan wasa a ƙoƙarin da ƙungiyar take na siyo sababbin 'yan wasa matasa waɗanda za su taimaka mata a karo na biyu ko kuma a bayan an buɗe ko kuma an bayan an rufe kasuwar sayar da 'yan wasa ta watan Janairu. Wasu rahotanni sun bayyana cewa tuni aka fara gwada lafiyar ɗan wasa wato Donny van de Beek a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt ta ƙasar Jamus a shirye-shiryen da ɗan wasan yake yi na koma ƙungiyar a matsayin aro na tsawon watanni 6. Tuni ƙungiyoyin guda biyu na Manchester da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt suka amince da yarjejeniyar wannan aron ɗan wasa wato Donny van de Beek, wanda ya koma Manchester United daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta ƙasar Holland. Dan wasan tsakiyar Manchester City wato Kevin De Bruyne ya koma atisaye bayan da ya ji rauni a tun a ranar 11 ga watan Agusta, wato ranar da aka fara buga kakar wasa ta Premier, wasan da Manchester City ta doke Burnley da ci 3 babu ko ɗaya a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Dan wasan dai mai shekaru 32 a duniya ya sha fama da jiya, kuma likitoci sun masa tiyata a kafarsa tun bayan da ya ji ciwon, kuma ana sa ran dan wasan zai fafata wasan da Manchester City za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Urawa Reds a wasan cin kofin duniya na ƙasashe da ake fafatawa a daidai wannan lokaci a ƙasar Saudiya. A wasan da za a fafata kuma a yau a gasar FA Cup ta ƙasar Ingila, Blackpool za ta fafata da Forest Green, sai kuma a gasar Carabao Cup ta ƙasar Ingila za a fafata wasa tsakanin Everton da Fulham, sai kuma wasa tsakanin Port Vale da Middlesbrough, sai kuma wasa tsakanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, sai kuma gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi, Urawa da za ta fafata da Manchester City. Sai a gasar La Liga kuma Rayo Vallecano za ta fafata da Valencia, sai kuma Atletico Madrid za ta fafata da Getafe, sai kuma Granada za ta ke cire ni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla. A gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus kuwa, Werder Bremen za ta fafata da RB Leipzig, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund za ta fafata da Mainz, sai kuma Hoffenheim za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta SV Darmstadt. Ƙarshen labarin wasannin kenan.